Kuskuren da za ka yi a rayuwanka shine ka ringa ɗaukan ɗawainiyar yarinyanka, ka ringa yi mata komai, ka siya mata iPhone 7, ka ɗaga darajanta tafi darajanka, kana tunanin cewa ba wanda zai zo gunta ko kowa zai ji tsoron neman ta ko kuma ba za ta iya neman wani ba saboda abubuwan da kake mata. Za ta ji tsoron neman wani saboda abubuwan da kake mata. Wannan babban kuskure ne, ba haka mace take tunani ba. Duk lokacin da kake yi wa mace abu, kana ɗaga martabanta, kana amfani da Infinix i20, kai kuma ka je ka siya mata iPhone 13 ko 14, kana tunanin cewa yanzu abubuwan da kake mata za ta yi maka godiya, za ta tsaya a gunka kai ɗaya, ba za ta so wani ba. To the moment ka ɗaga darajar mace ta fi darajanka, ita kuma ta ringa duba wanda ya fi darajanka. Shine kuskuren da maza suke yi. Za ka ga namiji yana da diploma, yana ɗaukan ɗawainiyar yarinya tana da digiri. Kana tunanin cewa in ta gama makaranta za ta aure ka? A cikin kashi 100, 80 to 90% na mata ba za ta dawo ta aure ka ba. Saboda yanzu tana tunanin cewa ta fi ajinka, ita ba ajinka ba ne. Ta yaya za ta aure ka? Ba za ta aure ka ba. Za ta duba wanda yake da masters ne, wanda ya fi ka wani abu za ta nema ta aura. Shi yasa za ka ga yawanci za ka ce ka duba abin da na yi mata, na biya mata kuɗin makaranta, na siya mata iPhone 13, na yi mata, na ɗauki ɗawainiyar iyayenta, amma ta rabu da ni. Yes, ita mace kullum da zaran ka ɗaga darajanta ta fi darajanka, to ba za ta yi tunanin cewa yanzu kuna daidai da ita ko kuma ta fi ka wani abu. Za ta yi tunanin aurenka ba, za ta yi tunanin wanda ya fi ta ne nisa. Kullum ita mace tana duba wanda ya fi ta ne, ba wanda ta fi ba. So in kana so mace ta zauna da kai, ka ringa ɗaga darajanka fiye da darajanta. Ka samu kaya mai tsada a jikinka ka ɗinka, ka samu kai kana sa kaya mai tsada tana gani, kana sa abubuwa mai tsada, a tunanin mace wannan gayen yanda yake sa kaya mai tsada, yanda yake ɗaukan ɗawainiyan kansa, yanda yake yin abubuwa, komai yana sa kaya mai kyau, yana fitowa da kyau, yana da tsafta, ga waya mai kyau, yana gida mai kyau, ya gina gida mai kyau, to ai zai iya ɗaukan ɗawainiya na. A yanda yake da ajin nan, idan na aure shi zan ji daɗi. Kullum za ta ringa tunanin za ta ji daɗi saboda ta kalle ka kana da mota, kana ɗaukan ɗawainiyan kanka, za ta yi tunanin cewa wannan zai ɗauki ɗawainiyanta, ko da a ce ba ka yi mata wani abun kirki. You understand? Amma da zaran ka ɗaga darajanta ya fi darajanka, za ta dubi wanda ya fi ka ne. Wato kullum abin da nake nufi ba, baka isa ka maida mace, baka isa ka faranta ran mace ba 100%, sai dai ka iya gwargwadonka. Kullum mace in kana so ta zauna shine idan tana tsoron rabuwa da kai. Idan mace ba ta tsoron rabuwa da kai, ba ta son ka sosai. Amma in tana tsoron rabuwa da kai, to tana son ka sosai, saboda tana son relationship ɗin ya ci gaba. Shi yasa nake gaya wa maza kullum ka bi macen da take girmama ka fiye da mace da take son ka. Saboda mace in ta ce tana son ka ba ta girmama ka, ba ta son ka sosai. Amma mace in tana girmama ka, ita ne take son ka, tana maka biyayya, tana jin maganarka. Yi na yi bari na bari, to wannan mace ita ne take son ka. Amma wanda take cewa tana son ka amma ba ta girmama ka, kai ba wani son ka take ba. Saboda shi girmamawa yana tafiya da so ne. Idan mace ta daina girmama ka, ta daina son ka, ta rage son ka, ta fara son wani. Shine zancen, ba wani abu ba. Idan kana soyayya, kar ka yadda ka canja kanka, ka zama true to yourself. Kar ka canja yanayinka ka ce kai za ka canja, you understand, za ka yi mata ko no, kar ka yarda da wannan. Ka yi daidan gwargwado saboda kar ka zo ka samu ta baka kunya. Saboda mace za ta iya baka kunya a koyaushe ne, ba ruwanta da abin da ka yi mata. Mace ba ta tuna abin da ka yi mata, sai dai me ka mata yanzu. A'a, da na masa kaza, yanzu baka da shi, ba abin da ya shafe ta. Da ka yi mata kaza, yanzu baka da shi ai. Za ta rabu da kai ta koma gun wani. So ka yi abu daidan gwargwado. Kuma one thing abin da nake so, in kana soyayya kar ka zama wawa, kar ka zama blindfolded. Kar idonka ya rufe, mutane suna gaya ma gaskiya, 'yan abokananka, 'yan uwanka. Wannan yarinyar fa ba son ka take ba, duba abin da take yi. A wayannan 'yan baƙin ciki ne suna so su lalata min soyayya na. Sai ta zo ta rabu da kai, ta zo ta rabu da kai. Ah, wane ya gaya min wallahi, amma lokacin ido na, kar ka zama da, kar ka dinga tunanin da ma na ji shawaran wane da haka bai faru ba. Kar ka zama layin wayannan maza. Ka ringa idonka kana relationship ka zama open. Ka ringa karɓan gaskiya, kar idonka ya rufe. Ana gaya ma gaskiya idonka ya rufe, kar ka yarda da wannan. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina in kuna son videos makamancin haka. Allah sa mu dace.